أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, yau ma gashi na ƙara dawowa domin mu tattauna akan abubuwa da suka shafi magunguna. A yau abin da zan tattauna a kansa shine mahimmancin apple cider vinegar ga rayuwar maza da kuma mata. Shi dai apple cider vinegar shine wannan. Da dama sun san shi, wasu sukan yi amfani da shi ne wajen wankin ganye da kuma nama yayin da za su dafa. To, amfanin shi ba iyakar nan ya tsaya ba, amfaninsa yana da yawa. Daga cikin amfanonin nasa shine wanda na fi so in tattauna a kan shi, musamman matsala wata ta shafi 'ya'ya mata, iyayenmu. Da dama za ka ji mata suna complaining cewa gaskiya suna fama da matsala ko na buɗewan gaba, ko kuma matsala wanda ya shafi ƙaiƙayin gaba, ko kuma fitar farin ruwa, ko kuma abin da ya shafi matsalar infection na gaban ɗiya mace. To, amfaninsa, yadda ake amfani da shi, ana samun kamar marfin wannan kenan, marfi guda ɗaya. Za a samu kwalbar magani wacce girmanta bai wuce wannan ba, ɗan ƙarama kenan. Gaba ɗaya idan an duba ba za ta wuce, ina ga ko 60 ne, kamar dai ƙaramin kwalba dai kamar wannan irin na maganin yara. Idan aka same ta, za a zuba mata ruwa a ciki. Idan aka zuba mata ruwa, za a sanya ruwan ya kasance kamar ya kawo iyakar nan, sai a sa marfi ɗaya na shi wannan apple cider vinegar. Idan aka sanya wannan marfi ɗayan, za a girgiza, a girgiza, a girgiza. Mace za ta samu ruwan ɗumi ta je ta yi tsarki. Idan ta je ta yi tsarki da shi, za ta yi amfani da shi wannan apple cider vinegar ɗin da auduga, ta yi ƙoƙari ta shafa shi a wurin farjinta. Idan ta ɗan shafa shi, ta bar shi kamar bayan minti 30, tana iya zuwa ta yi amfani da ruwa, musamman ruwan ɗumi, domin gaskiya ba a son mata suna yin amfani da ruwan sanyi wurin yin tsarki, sai dai idan condition ɗin ya kai inda ya kai. Amma gaskiya domin taimaka ma rayuwa, ya kamata a ce dukkanin ɗiya mace ba da ruwan sanyi take tsarki ba, da ruwan ɗumi take tsarki. Wannan zai taimaka insha Allahu wurin magance wasu matsaloli wanda suka shafi warin gaba, waɗanda suka shafi buɗewar gaba, wanda suka shafi ƙaiƙayin gaba, wanda suka shafi fitar farin ruwa da sauransu, waɗanda kan takura ma 'ya'ya mata. Abu na biyu, sai ɓangaren mu wanda ya shafi maza da mata. Apple cider vinegar da muke kallon sa yana da matuƙar muhimmanci. Wanda yake fama da ciwon ɗan kakkare, ana amfani da wannan apple cider vinegar ɗin a wanke wurin da ke da raunin ko kuma inda yake da ciwo, a wanke shi aƙalla sau biyu a kowace rana. Da izinin Allah wannan wurin zai ƙame kuma zai warke ba tare da an samu matsala ba insha Allahu. Sannan abin da ya shafi ciwo, wanda ciwo ya miki, ma'ana ya zama masa gyambo, yana fitar da ruwa ne ko kuma yana cinyewa ne, tabbas wannan maganin yana aiki a wannan wurin. Yana da zafi sosai, amma gaskiya idan an yi amfani da shi ana samun waraka sosai. Ana amfani da shi ana wanke wurin wannan ciwon. Bayan an wanke shi, za a bar shi. Idan kana da hali, kana iya amfani da zuma ka shafa a saman inda raunin yake bayan ka gama wankewa da shi wannan. Sannan ga mace wacce take period, ana buƙatar ta samu wannan apple cider vinegar ɗin ko da sau ɗaya ne ta yi amfani da shi a daidai lokacin da take period. Ya ake amfani da shi? Kamar yadda ta haɗa wannan ruwan na wannan, lalle haka shi ma za ta haɗa shi, ta zuba ruwa ya kawo kamar bakin iyakar nan, sai ta sa marfi guda na apple cider vinegar, ta girgiza, ta girgiza, ta girgiza. Bayan ta girgiza, sai ta yi amfani da shi ta ɗauraye gabanta. Za ta bar shi kamar minti 30. Bayan ta bar shi kamar minti 30, ta yi amfani da ruwan ɗumi ta ƙara ɗauraye gabanta. Daga nan sai ta yi amfani da wurin pad ɗin da take amfani da shi, idan ƙunzugu ne, idan kuma tana so irin su Always haka tana amfani da su ne, ana buƙatar ta shafa man zaitun a saman shi abin da za ta sanya ɗin kafin ta sanya ta yi ƙunzugu da shi, domin hakan zai sanya sai ta ɗauki aƙalla Kwana 4 zuwa kwana 7 ba tare da wata ƙwayar cuta ta yi rayuwa a gabanta ba. Wannan yana taimakawa da dama, sannan yana maganin abubuwa da dama na matsala wanda ta shafi gaban ɗiya mace. Bayan nan, wanda ke fama da ciwon ciki, ana amfani da apple cider vinegar a wurin maganin ciwon ciki. Ya ake amfani da shi? Ana samun ruwan ɗumi, sai a samu marfi guda, ruwan ɗumin kofi guda, normal kofi wanda ake shan shayi da shi, sai a samu marfi guda, sai a sanya shi a ciki. Idan aka sanya apple cider vinegar, mutum zai sha, yana da daɗi, bai da wani matsalan komai, bai kuma cutarwa, amma is acidic, ba a buƙatar a sa shi da yawa. Kar ka manta, marfi guda, ko kuma in ce kar ki manta, marfi guda ake amfani da shi wurin yin wannan ɓangaren maganin ciwon ciki, kuma insha Allahu ana warkewa da izinin Allah, babu matsala insha Allahu. Bayan nan, ana amfani da apple cider vinegar wurare daban-daban kamar da na faɗa, sai dai idan akwai buƙatar ƙarin bayani, mutum yana iya diba a comment box ɗinmu ya rubuta abin da yake buƙatar ƙarin bayani, za mu masa ƙarin bayani. Kuma domin tuntuɓar mu, ana iya amfani da lambar wayar mu wacce ita ce 08120909021. Bari in ƙara faɗata: 08120909021. Sannan kuma muna da shago a nan yankin Abuja, wato Dako District, Sunnyvale Estate, nan Abuja. Sannan insha Allahu ta lambar waya muna iya ba mutum bayani based on irin ilimin da Allah ya sare mana. Ba dole ba ne a ce komai mun sani, amma bakin gwargwadon irin abin da Allah ya sare na ilimi za mu iya taimakawa insha Allahu domin samun waraka a ɓangarori daban-daban. Kar a manta, ba wai ɓangaren wannan ba, hatta ƙuraje, idan mutum na fama da ƙuraje na jiki, ana amfani da wannan abin domin a yi maganin su. Yana nan ana saida shi a shaguna na Islamic medicine a wurare daban-daban. Kowane ƙauye mutum yake, insha Allah in dai akwai shagon Islamic medicine, idan ma mutum mai shagon bai da shi, yana iya bashi sallahu domin ya nemo masa, kuma yana da arha, ba tsada gare shi ba. Ya danganta ga irin yankin da kake. Wataƙila yankin ku ya kasance yana da arha, wataƙila yankin ku ya kasance yana da ɗan tsada fiye da yankin da wasu suke zaune. Na gode, Allah shi ba mu nasara, Allah ya sa abin ya amfanar da mu duniya da lahira. Masha Allah.